Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa Gari Ya Waya, kashi na 6 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maryam Liti Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauri. Tunda kin shigo kin ga abin da kike son gani, sai ki fita ki bani wuri. Tari ya faɗa ba tare da ya ɗago ba. Duk kuma ture shin da nake yi, ban samu nasarar ture shi daga jikina ba. Juyawa ce ta fita tana gunjin kuka. Ni ma sai sannan na samu na ture shi, na faɗa bedroom ɗina na saki. Shi ma miƙewa ya fice. Ɗakin Latifa ya koma, wadda ya samu kwance ta yi rubda ciki tana sharɓar kuka. Tsawa ya daka mata ya ce ta tashi zaune. Tilasta ta yi ta zauna. Mugun kallon da yake watsa mata ya sa ta haɗiye kukan. Wannan ya zame miki na ƙarshe da zaki yi mini laɓe. Ko sai ina tare da wata kawai sai ki faɗo. Wannan wata irin rayuwa ce, ai rayuwa arna ce ko marasa addini. Abin da na yi, na yi ne don in tabbatar da ko kina laɓan da kika saba mini ne, kuma sai kika tabbatar mini da zargi na kika shigo. Idan na ƙara kama ki sai kin bar mini gidana wallahi. Ya juya ya bar mata ɗakin. Rantsuwar da ya yi za ta bar mishi gida idan ta ƙara mishi laɓe ya firgita ta, don ta fi kowa sanin waye Tahir. Yana fita Halima ya gani suna shirya dani ita da mai aiki. Kallo ɗaya ya musu ya haura sama. Wasu kayan ya sauya yana sa turare ta shigo. Abinci ya kammala, ta faɗa tana kallon shi. Ganin yana neman raɓe ta ya wuce ya sa ta shan gabansa. Wai me yasa kake son yi mana wulaƙanci ne? Wani shegen kallo ya mata. Matsa ki bani hanya malama. Kuma ban ce ki daina gama abinci lokacin da kika ga dama ba, ki ta yin hakan. Sai dai har yau baki gama sani na ba ne, ba kuma ki san dalilin da yasa nake raga miki ba. Ina ganin wannan karan sai na tura ki gida, kila kya koyo hankali. Ya fice ya bar ta kamar an dasa ta. Ai kan ba babban tozarci irin a ce Tahir ya kore ta. Da wani idon za ta dubi 'yan gidansu? Ina jin kan nata da takamar tata, idan ta dawo ya za ta dubi kishiyoyinta? Zabura ce ta sauko, sai dai tana saukowa yana tashin motar. Ba kowa a falon. Kamar ta aiki Indo ta miƙa wa Basma abinci, amma girman kai ya hana, ita ma takaici bai bar ta ta ci ba. Latifa ma ta daɗe a kwance babu abin da ke mata yawo a ido sai halin da ta ga Tahir da wannan yarinya. Cikin wani shauƙi yake wanda ko yana gaban kowacce a cikinsu baya yin hakan. Can sai ta tuna fushin da ta gani a idonsa, bata san irin matakin da zai ɗauka a kanta ba. Miƙewa ta yi tuna dabarar da za ta yi ta fanshi kanta. Gidan kawu Attahiru ta nufa, ganin motarsa a harabar gidan ya sa ta jin daɗi. Daga ƙofar falon suka yi kicibis da Hajiya Hajara. Kukan da take rusawa ya tashi hankalin Hajiyar, tana tambayar lafiya. Nan ta wurar tafo mata Tahir yana ɗaukan kwanansu yana kai wa Ummul Khairi. Sauran maganganun da take ba sakayewa ya sa kawu Attahiru wanda ya taso don jin ihun da take rabkawa bai kai ga ƙarasowa ba ya turus. Hajiyar ma nauyin zance yin yi mata. Ta dai yi ƙarfin halin ba ta haƙuri har ta juya ta koma inda ta fito. Falon ta shiga ta samu kawun ya yi jungum ya yi tagumi yana tunanin wannan mata ta Tahir wacce ya auro. Anya akwai ƙamshin tarbiyya cikin lamarinta? Wayarsa ya janyo ya kira Tahir kan idan yana gida yana son ganin shi. Ya ce ya fita yanzu sai dai bai yi nisa ba. Juya kan motar ya zuwa amsa kiran uban goyon nasa. Nasiha sosai da wa'azi ya mishi kan zama da mace fiye da ɗaya da wajibcin adalci a tsakaninsu. Ba kaɗan suka ratsa Tahir ba, ya mishi godiya ya fito. Ya ja motarsa yana tafe yana tunanin abin da ya kawo wannan nasiha da baban nashi ya mishi. Da rana ya kira ni ina zaune cikin takaicin zaman da ake a wannan gida. Gabaki ɗaya zaman gidan ya ishe ni. Cewa in shiga kicin in girki. Daga Basma tunda Basma bata gama watsakewa ba. Da wuri na shiga kicin ɗin na soma aiki, ina gama a ɗakina na koma. Ina shiryawa na bar Indo tana gyara kicin ɗin. Kwalliya ne cikin atamfa ɗinkin doguwar riga mai aljihu. Na kashe ɗauri na fito ina tashin ƙamshi. Halima da Latifa na zaune wuri ɗaya, ni ma wuri na samu na zauna. Dan doka ce jiran oga ya fito sai a ci abincin gabaki ɗaya. Sai da aka kammala cin abincin ya aiki Latifa ta kira mishi Basma. Fitowa ta yi tana takawa a hankali, dama kuma ita ɗin mai nutsuwa ce.
A fakaice na kalli matan biyu, kallon da suka jefa mata suka ɗauke kansu ya sa na ƙara tsinkewa da lamarin kishi. Ta samu guri ta zauna, mai gidan ya ce mata ya ƙarfin jikin, ta ce da sauƙi. Ni ma na ce mata ya jikin nata. Abin da ya sa na ce ina son magana da ku, Asabar mai zuwa za a ɗaura auren 'ya'yan yayyinsa biyu, mace da namiji. Ina so mu tafi da ke Halima da Ummul Khairi. Na so mu je da ke Latifa da baki taɓa zuwa ba, to ga ciwon Basma ba zai yiwu mu tafi mu bar ta ita kaɗai ba. Ke kuma sai wani lokacin kenan. Hamdala ne a zuciyata, wani daɗi ya kama ni jin zan tafi gida in ga family na. Latifa ya umarta ta miƙo mishi wasu ledoji da na lura da tun fitowa ta suke ajiye a gun. Ya umarci Halima ta zaɓi ɗaya, ta miƙe ta ɗauka, sai Basma, sannan ni, sai Latifa ta ɗauka domin ita ce ɗaukan ƙarshe. Kamar ta fashe haka take ji. Ni dai na mishi godiya, su kan sai da kowaccensu ta gyara zama. Wannan kayan na kwalliyar biki ne, akwai kuɗi a ciki, sai ku yi amfani da su. Nan ma godiyar na kuma yi mishi. Basma ta miƙe da ledar ta zuwa ɗaki. Ni dai na ƙara zama don idan na girki nakan zauna. Kicin na shiga na ɗauko wa ogan kunun aya da na yi mishi tanadin shi. Yana kurɓa a hankali Basma ta fito. Gabaki ɗaya muka bi ta da kallo. Na lura ita dai tana son yin shigar da za ta bayyana jikinta ko kyan surarta ke ruɗinta oho mata. Wani abu na ji ya taso min ganin Tahir yana binta da kallo. Su ma sauran matan har a fuskokinsu sun nuna yanda ba su ji daɗi ba. Domin wata yaloluwar riga ta saka da bata ɓoye komai na halittarta ba. A ƙasa kuma bata saka komai ba sai daga ita sai ɗan fan. Sama ta wuce muka raka ta da ido don kowa ya san ni ce da girki. Ai nan fa ji ne kamar ba zan iya daurewa ba don ƙirjina da ke sama da ƙasa. Latifa ce ta ja tsaki ta ce aikin banza daɗi an ɗauke ki mace. Ita ma Halima tsakin ta saki. Miƙewa kawai ne zuwa ɗakina, ina shiga na fara hawaye. Wannan wani irin kalar wulakanci aka yi min? Tahir na haurawa ya samu Basma ta yi ɗaiɗai bisa gado. Fuskar shi ɗaure ya ce wai me wannan abin da kika yi? Ke da baki da lafiya me ya kawo ki ɗakin nan? Cikin ido ta dube shi, ai na warke kuma na ji zan iya karɓar girki na. Wani kallo ya watsa mata, amma za ki iya girkin me yana ki fitowa ki sai da wata ce sai ki faɗo ɗakin. Baki kyauta ba. Wani kuka ta fasa tana dafe kanta, ita Tahir zai wulaƙanta. Tunanin dokar likita akan ciwon ta yasa ya ce shikenan, ki yi shiru ki kwanta. Ya juya zai fita ta ce ina za ka je kuma? Kamar ba zai mata magana ba, ba tare da ya juyo ba ya ce zan ma Ummul Khairu magana don kin san ba kyauta mata ba. Ɗauke kai ta yi ya sauka ganin falon wayan ya bashi mamaki. TV ya kashe ya wuce ɗakina. Kan gado ya same ni zaune na tokare gwiwona kamar mai jin sanyi. Lafiya ummuna ko jikin ne? Ba shiri na ɗan yi jin ummuna da ya kira ni shi ne ya sa na ji hakan. Dan rabon da na ji ya kira ni hakan tun ina Legas. Gira ya ɗaga min, kin haɗa ni da kunun aya, za ki zo nan ki takure. Wani kallon ka raina min hankali na jefa mishi da yake wadda ka baro ita ba ta da abin da za ta baka ko? Idonsa ya kwalalo, wai da gaske ummuna ce mai sakin zance haka? Ƙara ɗaura fuska ne ganin ya kasa shawo kaina ya sa shi cin magani. Gadon ya hau ya tallabo ni, ƙwace jikina ne ina ture shi. Ki bari fa, kar mu yi haka da ke. Daga haka ya ƙara jawo ni. Shiru na yi ina zubar da hawaye domin ban yi ƙoƙarin ƙwace jikina ba. Ki yi haƙuri, ban zaci za ta iya girkin ba shi yasa na ce ki yafe min, ki yi haƙuri. Gani yanda yake bani haƙuri na ce ya wuce. Ya ce kin yafe min? Na ɗaga kaina. To tashi ki yi shirin bacci. Yana nan sai da ya ga na yi shirin kwanciya na kwanta. Har da su yi min addu'a na mishi sai da safe ya ja mini ƙofar. Yana fita na tashi zaune. Namiji kenan ƙanin ajali. Na daɗe zaune kafin na ba kaina magana na kwanta ina ta kiran sunayen Allah da neman ɗauki zuwa gare shi har na samu bacci ya nasarar kwashe ni. Tahir komawa ɗakin ya yi shirin kwanciya. Nesa da inda Basma take kwanciya ya kwanta ya juya mata baya. Juyawa ta ta dube shi, wasu hawayen ta sun taho mata. Zaune ta tashi jin saukar numfashinsa ya sa ta gane ya samu bacci. Sai kallonsa take yi. Ta raba dare a haka sai gabanin asuba bacci ya ɗauke ta. Na haka ko da ya tada ta sallah asuba ƙin tashi ta yi.
Ya shirinsa ya tafi masallaci, ko da ya dawo sai da ya mata jan ido sannan ta tashi. A nan ta sallar ta koma ta kwanta. Ya daɗe zaune yana azkar kafin aka kira wayarsa kan harkokinsa. Wanka ya shirya cikin wani yadi ɗinkin iya gwiwa da ya matuƙar yi mishi kyau. Ya saka gilas ɗinsa ya fesa turarukansa. Wayarsa ce ta ƙara ya ɗauka. Aljihu kawai ya jefa ta ya bar ɗakin, yana sakowa kallon ƙofofin matansa ya yi. Tsaki kawai ya ja ya bar wurin. Basma ta shari baccinta, yunwa cikinta ce ta tashe ta. Bata ga alamar Tahir ba. Ganin lokaci ya yi nisa ya sa ta gane ya fita. Hamma ce ta miƙe ta bar ɗakin. A ɗakin ta ta samu gwaggonta Hajjo, ita ma ta yi tsoro, ita ma yunwar ta gallabe ta. Bata iya gaishe ta ba sai ita ta tambaye ta ya jikin nata. Ya mutsa fuska ce. Wannan yarinyar bata kawo abinci ba? Kallon mamaki ta bi ta da shi. Amma ke kan Basma sai dai kawai a ƙyale ki. Wane irin tunani ne da ke? Wa ke sauraron mu ya biyo mu da abinci ɗakin nan idan ba ita ba? Amma kina jin ƙarfin jikinki, a da abin da zaki saka mata kenan sai kika je kika karɓe girki, kuma ki ce wani bata yi abinci ba? Ai kin ja mana, sai ki fita ki nemo mana abin da za mu ci. Ba inda Basma za ta yi, fitowa ta ta ce Indo ta kawo mata ruwan zafi, dan ko kwai ba za ta iya haƙurin soyawa ba. Hakan nan suka sha ti. Ƙarfe 2 Tahir ya kira wayarta yana tambayar ta gama girki, gashi nan zuwa, dan yunwa yake ji. Hankalinta ne ya tashi ta fita neman Indo bata ganta ba, kuma girman kanta ba zai bari ta tambayi wata ba. Yankewa ta ta koma ɗaki, komai ta fanjama fanjama, ai ya san bata da lafiya zai ce ta yi mishi girki. Yana isowa ɗakinsa ya shiga ya sauya kayan jikin shi zuwa jallabiya, ya sauko ganin dining wayan saman shi ya koma. Kiran ta yi a waya sai ga ta tana yauƙi, ala dole ita ma yunwar take ji. Ya ce ina abinci na? Kai ta kauda gefe, ban yi ba. Dalili ya tambaye ta. Ka san dai ba ni da lafiya. Ko za ki iya mini shiru malama? Ya daka mata tsawa. Kin san baki da lafiya kika karɓi girkin? Wayar sai ya janyo Ummul Khair ya kira. Lokacin ina kallon wani shiri a tashar Afirka TV. Sai da ya saurari gaisuwar da nake mishi kafin ya ce zan samu abincin da zan ci a wurinki. Ɗan jin ne kafin na ce i, to ki ajiye min a dining kafin in fito. Ya kashe wayar. Shiru na yi, me kenan hakan yake nufi? Na tambayi kaina. An ƙwace min girki kuma yana batun in bashi abinci. Kamar in kira Aunty Laila in nemi shawararta, sai kuma dai na ga ai ya kamata na adana sirrina. Kawai miƙewa ne na sako. Abincin da na tanada in ci da daddare shi na ɗumama mishi, na shirya a tire na ɗauka zuwa falo. Na tara Halima da Latifa sun fito. Na wuce su zuwa dining. Muryar Latifa na tsinkaya. Wasu dai Allah ya musu neman cusa kai. Ni dai ban ga rashin zuciyar da ta aike ni in yi girki a karɓe min miji ba, kuma in zauna ina musu abinci suna cinyewa. Ko da yake na an maka abin da kake yi bai kamata ka jawo shi ba. Halima ta ce kamar ya? To idan a girkin da ba naka ba kana keɓewa da miji, dan an maka haka ai baka jawo shi ba ko? Halima ta amshe cikin fushi, ai kuwa ba a haifi ‘yar ba. Ran girki na ta raɓi mijina. Wata shewa Latifa ta yi, na nawa kuma? Ai sai dai kara kuma. Halima ce ta zaburo za ta yi magana suka ga ogan a kansu. Raba su yi kamar ma bai gansu ba, ya je ya zauna ya soma cin abincinsa. Ni kuwa juyawa ne na koma ɗaki abina. Wasu mace ta sako jin ƙamshin girkin, cikinta ya soma ruri yana tuna mata ba a bashi haƙƙinsa ba. Kujera ta ja ta zauna suna fuskantar juna. Yana cin abincin tana ta kallon shi. Tunaninta zai ji tausayinta ya rage mata. Sai ta ga ya tashi plate ɗin, ya ɗauki tatacciya abarbar da na tsiyaya mishi a glass cup. Ya sha ya goge bakinsa ya fice daga falon. Ganin ba sarki sai Allah, Basma ɗakinta ta koma. Kuɗi ta ɗauko ta fito zuwa harabar gidan. Direba ta kira ta aike shi ya yi mata take away. Ta juya. Tahir da ke kallon abin da ke faruwa ya kira direban da saurinsa ya iso kiran uban gidan nashi. Tambayar sai ya abin da Basma ta ce mishi, ya mishi bayani, ka mayar mata da kuɗinta, ya faɗa. Direba ba yanda zai yi, dole ya kama hanya. Ya sa'a bata kai ga shigewa ba, ya ce mai gida ya ce a maido miki kuɗinki. Bata damu ba don a tunaninta zai bayar a sayo mata ne. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.